Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin channel ɗinmu na Salinga Pi Network. To yau babu shakka ina cike da farin ciki saboda rahoton zan kawo muku rahoto ne mai ɗauke da farin ciki ƙwarai da gaske, kasancewa wanda aka daɗe ana ji cewa an sace shi, wato shugaba Sa'idu Shika na ainihin wani ɓangare na masu mining ɗin Pi. Alhamdulillahi ya bayyana. Ko da jin labarin ya bayyana, Salinga Pi Network muka ɗau azaman cewa za mu leƙa ainihin garin Zaria, birnin Zazzau, mu je inda yake mu yi tozali da shi. To kuma babu shakka Salinga Pi Network mun je mun yi tozali da shi. Duk da mun riga mun sani akwai ɗan kace nace da ke faruwa a labarin ɓacewarsa, domin akwai ɗan zargi da ake cewa a'a, ba ɓacewa ya yi ba, ya yi nukusani ne saboda waɗansu batutuka da ɗan waɗansu hargowa da ke faruwa a waɗansu ɓangarori na group waɗanda ake ainihin haɗa kuɗaɗe domin a je a yiwo musu sayayya a kuma kawo Najeriya a kuma saya da Pi. To amma kuma dai menene babban abin da yake gabanmu shine alhamdulillahi Allah ya bayyana mana shi cikin ƙoshin lafiya. Kuma babu shakka a yadda labari ya zo mana a anguwansu, ba ainihin ɓoyewa ya yi ba, ɗauke su aka yi. In na ce ɗauke su, wato ba shi kaɗai ba kenan, wanda har mun ga mutane sun zo daga wurare daban-daban suna jajanta mishi kuma suna mishi barka da ainihin bayyana da Allah ya bayyana da shi kuma cikin ƙoshin lafiya, duk da dai an tagayyara an galabaita. To tashin farko wannan tafiya ba Salinga Pi Network kaɗai ta yi shi ba, har da ainihin jagorori na ainihin group-group waɗanda suke da ainihin mu'amala da wancan shirye-shirye da ake yi domin a tafi China a yi sayayya a kawo ma mabiya kaya domin su siya da Pi. Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ina fata wannan rahoton da za a kalla zai wanke zukatan mafi yawancin mabiya da suke da wani tunani akasin asalin abin da za a ji kuma za a gani yanzu. Saboda haka abin da za a kalla yanzu bayani ne zai fito daga bakin masu ruwa da tsaki domin su yi muku bayani dalla-dalla, sala-sala akan abin da ya shige muku duhu tun daga batun ɓacewar shi shugaba Shika har bayyanarsa da kuma inda za a ɗaura. Gare ku.
Allah samiyar alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai mai magana shine Kabir Abubakar Kaduna, kuma vice chairman na Arewa Pi Mega Mall. Yana ma kuma manyan baki da waɗanda suka wakilci sauran al'umma gabaki ɗaya barka da warhaka, kuma yana muku sannu da zuwa. Kuma za mu ba da dama na farko ya fara gabatar da kanshi, kowa ya gabatar da kanshi da sunan shi da position ɗin shi da kuma wakilcin da yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Abdulrahman, wanda aka fi sani da Ibro for All, wanda nake zaune a kujerar National Secretary na Pi Arewa Mega Mall International.
Sunana Hamza Zakari Ambassador, wanda aka fi sani da Great Hamzation, wanda yake zaune da kujera ta Arewa Pi Mega Mall, chairman na garin Plateau.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abubakar Yakubu Kabir Dangaya, kuma ni na chairman na Kano State.
Alaikum wa rahmatullah. Sunana Husaini Inuwa. Ni ba kowa bane a wannan tafiya face wakili na wasu daga cikin abokanai na daga Taraba. Kasancewa ni ina da zama a nan Zaria, suka umarce ni in zo in wakilce su mu ga abubuwa da zai gudana kuma mu samu cikakken bayani dangane da abubuwan da suke tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Mai magana ba wani ba ne yau da face wanda aka fi sani da Sa'idu Ahmad Shika, wato chairman na Pi Arewa Mega Mall International Limited. Muna ma jama'a godiya da addu'o'i da suka yi ta yi mana. Allah maɗaukakin sarki ya jarabce mu da jarabawan shi, kuma kamar yadda muka sani, babu wanda ya fi ƙarfin ya faɗa cikin jarabawan Ubangiji. To amma dai addu'o'in da aka yi ta mana, yau gashi Allah maɗaukakin sarki ya fito da mu cikin yanci kamar yadda kowa yake a cikin yanci. So muna yi mutane godiya, muna godiya, muna ƙara musu godiya sosai sosai akan irin addu'o'in da suka yi mana.
Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, zan ɗan yi bayani a takaice duba da yanayin lokaci ya tafi, kuma wasu sun zo daga nesa, ana so a karkare da wuri kowa ya koma insha Allah. A takaicen takaicewa, abin da ya sa muka ce mai ƙoƙari wanda yake kusa kuma yake Allah ba ikon zuwa ya ƙoƙari ya halarci wannan zaman da zamu yi shine abubuwa da dama sun faru kafin ciyaman ma ya tun kafin wannan matsala ya faru a kan ciyaman. So bayan tafiyan shi kuma matsaloli da dama sun faru. To sai dai kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah, mun gode ma ɗaukakin al'umma da suka yi ta taya addu'o'i, fatan alkhairi da sauransu, har zuwa Allah ya nashi ikon ya anshi addu'o'in mu kuma ya bayyana mana ciyaman ya dawo ga iyalan shi da al'umman shi. So kuma muna ma kowa fatan alkhairi, muna ma kowa godiya. So abu na gaba da zan tattauna akai shine muhimmin abin da ya sa muka ce da Allah mutane su yi ƙoƙari, wanda Allah ba iko ya zo yau, za mu zo mu haɗu da ciyaman, tunda Allah ya dawo mana da shi, ba mai ƙoƙari mun abin nan muka to ya kamata mu garzaya mu zo. Na farko dai mu zo mu taya shi barka kuma mu taya shi jajen abin da ya faru. Allah ya tsare shi, ya tsare mu gabaki ɗaya. Waɗanda suke hannu, wanda muka sani da wanda ba sani ba, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suka rasa rayukansu da sai sanadiyar wannan abu, Allah ya sa su yin shahada. Allah kuma ya ƙara zauna mana ƙasa lafiya. Allah ya ƙara tsare mu da wanda ba da su faɗawa cikin wannan yanayi ba, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. So abu na gaba da nake so in ce shine hakika mun haɗu da zarge-zarge iri daban-daban, mun haɗu da maganganu iri daban-daban da cin mutunci iri daban-daban tun a farkon da muka sanar da cewa ga abin da ya faru da ciyaman. Hakika mutane da yawa, gaskiya majority mutane sun yarda da abin da muka gaya musu, kuma suka yi ta addu'o'i, suka yi ta jimami. Wasu ɓangaren suka ware suka ci gaba da cewa ma wannan kawai drama ce ake shiryawa, wannan karya muke yi, a'a ai kawai kuɗi ne da aka tara, kawai an cinye kuɗin, an rasa abin da za a ce mutane, aka ɗauki ciyaman muka ɓoye shi, muka zo muka ce ma mutane ya abin nan. Maganganu dai iri daban-daban wanda ba yanzu ba lokacin da za mu tsaya mu ci za mu mai da magana ba ne da sauransu. To shi yasa cikin ikon Allah muka ga to mu zo mu ci gaba da magana ana karyata mu, mu fito mu yi bayani, to gara mu tsaya mu ji da abin da za mu iya yi kawai. Na farko, ƙalubalen dama guda biyu zuwa uku ne. Yaya za mu yi mu ga mun kammala maganar visa da yake gabanmu, wanda shine abin da ya kama da delay sosai, kuma ni ne mutumin da yake gudanar da wajen neman visa nan da za a yi tafiya nan. Ɗaya kenan. Na biyu, maganar visa ko da ya samu, mun sha magana cewa kuɗin da aka haɗa completely ina ganin ba zai is not up to 8 to 9 million gaba ɗaya ma abin da aka haɗa, wanda roughly estimate da muka yi a taƙaice muna neman kusan miliyan 25.
Miliyan 30.
Miliyan 25 zuwa 30. Wannan kuma wannan ba a maganan shipping da zamu yi da duty, wannan duk ba a maganan su. Wannan wanda zamu yi basic responsibility da shi ne abin da zamu biya ticket, mu biya cikin kuɗin visa, mu je can mai kama hotel, sannan mai local transportation a can. So wannan kenan. Sai kuma ga Allah ya zo ya sababa wannan ibtila'in matan ciyaman. Sai muka ce to yanzu abu kalubalen ya haɗe uku kawai, ya za mu yi mai facing abu ukun nan kawai, wanda surutun da za a yi mu yi haƙuri mu kau da kai ai ta yi, mu kuma mu mai da hankali ga abin da ke gabanmu. As far as Allah ya san abin da ke cikin zuciyarmu, idan muna yi dan Allah ne kuma muna yi dan al'umma ne, to insha Allah ba za mu ji kunya ba, amma za mu haɗu da ƙalubale da jarraba iri daban-daban. Kuma in Allah ya yarda, daga ƙarshe Allah zai barantar da mu. In dai dan gaskiya muke yi, ba za mu ji kunya ba, ko da ko an tare gaba ɗaya an ce ba gaskiya muke ba. Yan kuma da wani mugun nufi muke yi, amma saboda daɗin bakinmu da kalaman da muka iya mun ha'inci mutane, sun ya ganin gaskiya muke yi, to matuƙar ba gaskiya muke ba, to wallahi sai Allah ya tona mana asiri, ko ba jima ko ba daɗe. Wannan sannan rayuwa ne, kuma wannan shine sannan Ubangiji. Ita gaskiya a kullum tana galaba, ko da ita ce 'yan kaɗan ko kuma masu riƙe da ita su ne 'yan kaɗan. Haka kuma ƙarya ƙarshe tana ƙurewa, ko da mabiyanta su ne suka fi yawa, no matter how percentage su yake. So muka mai da hankali kan irin wannan abubuwan, aka dinga jifan mu, a ce wannan, a ce kaza, a ce kaza, har aka kawo maganan ai yanzu target ɗinmu, abin da ake jira, ana jiran mu ne cewa muna jiran a saki ko ne. In mun samu kuɗin ko, sai mu zo sai mu fito da ciyaman. Duk wanda ya ce abin nan, sai mu tunkare shi da gayya, muna da kuɗin ko mu biya. To cikin ikon Allah an ta ƙoƙarin attacking ɗinmu, ana gobe za a saki ko, an saki voices, an yi attacking ɗinmu iri daban-daban. Muka dai ce kawai abin nan, wasu daga cikin sun yi yunƙura sun fusata, muka danne su, muka ce ai haƙuri.
A matakar abin da ka dangana ga Allah, na sha gaya ma ciyaman kalma ukun nan: wannan tafiyar ina yi ne don Allah, ina yi don al'umma, sannan ina yi don mutuncin ciyaman da yanda na yarda da shi, ina da yaƙini a kan shi. Duk kuma irin kalubalen da zan fuskanta akan wannan abu, matakar dan wannan abun uku nake yi, insha Allah ba zan ja da baya ba sai inda ƙarfi na ya kare. So cikin ikon Allah sai kuma kodin ya zo fito bayan da ake tsammani ba. Yanda Allah ya fara kuɓutar da mu kenan na farko. Abu na gaba, sai shi kuma ba da daɗewa ba sai ga kuma ciyaman ya zo ya bayyana. So ko ɗin bai fito da darajan ba, kuma ciyaman ya zo ya bayyana, alhamdulillah. An ta abin da ɗin cewa da bai bayyana ma kuma duk da haka sai kuma wasu maganganu iri daban-daban suka ci gaba da fitowa, suka ci gaba da zuwa. Wasu ma suka ce a'a, mun ɗauki ciyaman ne ma mun je kuɗin da muke ci da shi ne ya ƙare, yanzu ba mu da kuɗin da za mu ci gaba da ci da ciyaman, shi yasa ba mu da wani zaɓi muka fito da shi. To alhamdulillahi, ciyaman ya zo ya bayani. Na ce ma ciyaman, ka yi haƙuri, ka daure, ka ɗan yi magana a bidiyo ko minti 1 ne. Ya ce ga kebi ko aski bai ba. Na ce ai hakan ya fi, mun fi buƙatan kai hakan.
Ina meeting ne, ina Zaria.
Mun fi buƙatan kai hakan. In kai hakan sai mu isar. Ba dole dama duk abin da muka yi ba kowa dole kowa ya yarda ba. Na sha gaya mutane da muke tattauna, na ce ko kwanciya muka yi suka yanka mu, suka ga jinin mu ya kwarara mun mutu, ba su gamsu ba. Saboda haka mu yi abin da za mu iya yi, mu goma Allah sauran. Ciyaman ya bidiyo ya tura, immediately muka sanar. Alhamdulillah, Allah ya da mana da ciyaman. Gashi gashi muka yi forward, muka yi saki videos suka bai trending. Daga nan kuma mai tofa albarkacin bakin shi na tofa, masu sa albarka suna sa albarka, masu murna suna murna. Alhamdulillah, an ta maganan kuɗaɗe da sauransu. So muka ce duk wanda abinda muka samu matsayi akai cewa kuɗi gaba ɗaya na account ɗin chairman, central account, ba mu ga yadda za a yi mu ba a sa kuɗi account mu ɗaya kenan. Abu na biyu, wasu sun ce ai mu muka taɗa san kuɗi gun chairman. Mu kuma san cewa mutum ne mai wayayye kuma mai gaskiya da amana, ya san irin kuɗin da aka tura mai. Ba yanda za a yi kuma ya haɗa kai da mu mu cinye kuɗin kuma ya je ɓoye. Kuma duk yanda ciyaman ya kai ga sama, ina ganin ya fi son matan shi da 'ya'yan shi a kanmu, da har zai biye mana mu cinye kuɗi mu je mu ɓoye shi, ko kuma ya gudu ya bar matan shi da 'ya'yan shi suna cikin fitina. Ba zan manta ba ranar da na kawo ziyara wajen matan shi a nan, tana kuka, ta ce mu ita abin da take tunani an riga an kashe shi ne, an kwashe wayoyi. Tana kuka sai da na yi ƙwallo, na ce mata ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, muna cikin jaraba mai tsanani, amma ina da yaƙini in dai dan Allah muke yi, insha Allah Allah zai bayyana mana ciyaman, zai dawo ga iyalin shi, gare ku, zai dawo ga al'ummar shi. Sannan zaki ta ji maganganu daban-daban, ki daina ma hawa social media, ki haƙuri. Yanzu mu mai da hankali mai ta'adda, ba lokacin jin maganganu iri daban-daban ba. Wannan kenan. Mutanen da suke jifa mu da irin wannan kalaman da sauransu, wasu su suna cikin garin Zaria, wasu su suna kusa, amma sai da mu na nesa muka taso har muka zo ga iyalan shi, muka gaji ya halin da suke ci da komai, a daidai lokacin da su ba su iya zuwa sun zo gidan shi ko ga iyalan shi ba su ga menene ma ke tafiya. Kuma mun wakilta su su zo din, su zo su duba su ga menene, tunda mu muna nesa kuma su ke kusa da shi. Amma suka ce mana ba su da lokaci, suna da abin yi. Hakan mu da muke da abin yin kuma muka yi squeeze muka taso muka zo. Wannan kenan a taƙaice. Muka zo aka abin nan, muka zo muka cira. To alhamdulillah, yanzu ga ciyaman ya bayyana. Insha Allah zan takaita anan, ba zan tsawaita magana ba. Za a je ga sauran masu bayanai, daga nan sai shi ma ciyaman ya yi bayani abin da ya je ya dawo. Da kamar yadda ake zargin mu, har an kai ga an yi hoto an rubuta mana scammers. Mu biyar ne, amma an cire mutum ɗaya, an ban mana mu huɗu, an rubuta mana mu ne scammers.
Ga hoton nan.
An sa mana
Mu biyar ne muka forming ɗin kamfani, duk abin da muke tare muke gudanarwa, amma yau an cire mutum ɗaya.
An ce mana mu ne scammers. Hankali ya tashi, na ce musu ku yi haƙuri, duk abin da za a jogana maka ba, in dai har ka ci ko ba a jona maka ba, sai Allah ya tona ka. In kuma baka ci ba, dai da aka tura jona maka, sai Allah ya barrantar da kai. Ƙarshe wanda ya fi kowa daraja da mutunci da kima a cikin halittan Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da yake tafiya a cikin street, cikin mutane, wasu daga Madina suka kira shi, ya ayyuhal ladzina zala alayhi zikir, ya kai wanda kake cewa an aiko ka da sako da manzanci ko kuma ka zo ka isa da mutane gargaɗi. Ya waigo yana tunanin za su yi imani, suka ce innaka lamajnun, lallai kai mahaukaci ne. Wannan mafi munin kalma da aka ma annabi, babu abin da bai fuskanta ba, amma daga ƙarshe fa a duk duniya yanzu babu mutum mafi daraja da kima wanda babu seconds Ko minti da ba a ambata sunan shi a mai addu'a, a mai salati irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu wane ne?